Ƙaddara ta sunan labarin namu na yau kenan. Littafin Safiyat Musa Abubakar, wato Maman Kairiya, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Yayin da Hajiya Hauwa Uma ta ce ba za a bar ta a baya ba, ta ɗauki nauyinsa saboda tunatarwa da kuma faɗakar da 'yan uwa mata game da rayuwa da zamantakewar aure. Alhamdulillahi rabbil alamin, ni ma ɗan Hamza zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na ba da gudumawa ta a harkar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu abubuwa domin taimakawa mata a rayuwarmu na yanzu da kuma rayuwa ta zamantakewa irin na mata da miji. Shan haka ne ma ɗan Hamza zan tsaya na ba da gudumawa ta. Amma a wannan karon sadaukarwar naki ne. Ƙawata Na'ilatu, na sadaukar da wannan ɗan labari a gare ki. Haka kuma tukwicin kacokam na damƙa shi ga amarya na Khadija, 'yar Fulanin asali, 'yar mutan Bulunkutu Maiduguri. Fatan alkhairi, alherin Allah ya kai miki, Allah ya ba da zaman lafiya da ciki da goyo. Gare ki masoyiyata a bar sona Humaira. Alhamdulillah. Allah ya ba da ilimi mai amfani, ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah sarki, gare ki ‘yar ƙanwata a bar sona Ummul Salma Hamza. Allah ya baki ilimi mai amfani da kuma miji na gari da kuma kyakkyawan ƙarshe. Na san dai iya burin kowace mace a duniya mai hankali kenan. Jinjina ta musamman a gare ka, wato Malam Muhammad Ahmad. Allah ya raya Baby Mina. Fatan alkhairi ga ƙasata Najeriya. Allah ka sa wa shugabanninmu tsoronka, Allah ka sa masu tausayinmu ne, Ubangiji ka dawo mana da zaman lafiya a ƙasarmu ta gado. Amin summa amin. Addu'ata kuma a gare ku take masoyana, a duk inda kuke kuna nan a cikin raina. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Na gode. Ba tare da ɓata lokaci bai kamata mu wuce zuwa cikin labarin kai tsaye don jin yadda za ta kasance. Sunan labarin namu na yau dai, kada ku manta, Ƙaddara Ta. Littafi na biyu. Littafin Safiyat Musa Abubakar, wato Maman Kairiyar, ta rubuto muku shi, yayin da Hajiya Hauwa'u ta ɗauki nauyinsa, ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Kuma nake cewa a yi sauraro lafiya. A littafi na ɗaya dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Wallahi ɗan shi ne, don masu biyu ne manyan ikon Allah kenan. To Allah ya tsare mu daga ruɗin Iblis. Kar ka damu Abdulbasi, insha Allahu za mu san abin yi. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ƙarshen littafinmu na ɗaya, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na biyu. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Wannan kenan. Bayan kwana biyu, Nusaiba ta riƙe da hannun Fainusa, tafiya suke a nitse, kanta a ƙasa yake, ta nufo gidansu kamar an ce mata ta ɗago kanta. Motar Idris ta hango ya shigo layin. Cikin wani irin zafin nama wadda ita kanta bata san tana da shi ba, ta bigi hannun Fainusa. Taku 5 ne ya shigar da su harabar gidansu, har lokacin ƙirjinta bugawa yake da sauri. Ba ta ƙaunar ganin Idris, kai tsoron shi ma kaɗai take yi a yanzu ba kaɗan kaɗan ba. Da ƙyar matar shi kyamatar shi take ba kaɗan ba tun da ta ji irin sana'ar shi. Da sallama ta shigo gidan. Hajiya Haulatu wadda take zaune kan kafar bene ta yalwata da murmushinta. "Nusaiba, ashe talaka na ganin ku? Yau sati na ɗaya da dawa, amma ko sannu da zuwa ban ga kin zo min ba. Ina Nadiya?" Nusaiba ta dinga murmushi, ita kanta bata san Sun ba su kyauta ba sai yau. Tuni suka shanye hidimomin nan da kuma kindirmon da ta kawo musu tsaraba, amma suka kasa shigowa su yi mata sannu da zuwa. Ta zauna kusa da Fadila da kuma Fatila, yaran Hajiya Haulatu kenan, ta sa su a gaba suna ta yin homework. Gaskiya ba mu kyauta ba anti, kullum muna zaune muna cewa za mu shigo, ya kika baro mutanen gida? Suna nan lafiya, har ma na yo muku tsarabar samarin Fulani kyawawa, sai ku zo kawai ku katu kuci. Dariya ne sai batta ta ce, haba dai anti, samarin me? Ai mu neman kai ake yi da su kenan. Neman kai sai ka ce wasu ciwo, dan baki gansu ba ne da tuntuni kin miƙa wuya da rawar jiki. A'a, yau Nusaiba ce a gidan namu. Hajiya Hajara ce ta faɗi haka da alamar mamaki a fuskanta lokacin da ta fito daga falonta. Ni ce Hajiya, ai ba a ganin ku sai da dalili. Cikin dariya Nusaiba ta ce, lallai dalili kuma Hajiya? Eh, dalili mana, ai tunda dai babu Haule, Haule ba ta nan, shikenan ba ku shigowa. Ai kuwa da sallah mun shigo gidan nan dalilin hoto ba, kuma a lokacin Haule ai tana nan. To shikenan Hajiya, mun yi laifi, gaba za mu kiyaye. Ai duk yau dai ban ga Yazid ba, aikin shi kika yi ne wa ɗan baba? Ne ma shiri ke nake shirin tambaya ina yake, na zaci kuna tare. Fadila ta ɗora littafinta akan cinyar Nusaiba. Anti Nusaiba, kin ga na yi daidai ko ban yi ba? Fadila ita ma ta ɗora nata. Fadila, Fatila, kin ga anti Nusaiba, ai na fi ta ƙoƙari ko? Nusaiba ta duba ta ga lallai kan Fatila alamun ta fi Fadila ƙoƙari, kin fi ta ganewa. La anti Nusaiba, antin mu fa cewa ta yi na fi ta ƙoƙari, ni zan zama kwamishinan ilimi in na girma. Suka bushe da dariya. Hajiya Hajara ta ce, lallai kan kun gani wannan shirmen naku yayi yawa. Ta ce, to shikenan, ai dai ni yaya Yazid ya ce zai dinga koya min turanci na daina jin Hausa. Ya ce zai kai ni na yi karatu sosai, ya kai ni Ingila, in ya ga yaran nan da ake na rinka kallon su waɗanda ake nunowa a Sky suna rawa, suna koya min abubuwa. Lallai kan ya ce zai saya min irin kayan su na rinka sawa ina rawa. Nusaiba da Hajiya Hauli suka bushe da dariya. Amma baki more ba, ko da yaushe, ko da yake kanwar Michael ce aike. Lallai kam dan baba sai a hankali. Fainusa da Fadila ne suka shigo falon Hajiya Haulatu, hakan ne ba su damar ci gaba da hiransu cikin nutsuwa. Ga baki ɗaya mutanen suka shige suka bar su. Hakan ne sa ta mance da ɓacin ran da ya kawo ta gidan Hajiya Haulatu. Mace ce mai matuƙar nutsuwa, mai sauƙin kai da sakin fuska, akwai ta da son fara'a da kuma jan iyalanta a jiki. Hakan ne sa mata shaƙu da yaran nan. Yazid ya fi sakewa da ita, abin da yake ƙona ran Hajiya Hajara kenan. Tana da farin jinin jama'a ko ina, kuma ta iya zama na mutane ko ina. In kai tunani akan ce ita ce uwar gidan saboda ta fi in fassara hakan da shishigi. Idris kuma ya yi fakin daidai ƙofar gidan da ya gano sai ba ta shiga. Bai yaudari kanshi ba da tunanin ya aika, idan ya aika za ta fito ba. Babban burinsa kawai dai in ta fito za ta shiga gidansu, zai sake ganinta. Ya buɗe murfin motansa, ya zuro kafafunsa, ya je ya danna CD inda waƙar Brandy take tashi, ya fara amo sannu a hankali kuma yake bin su har awowi suka shuɗe. Ya canza plate zuwa wani waƙa, wata sa'a ta sake shuɗewa. Jikinsa ne ya gaji matuƙa da wannan zama, sai dai zuciyarsa bata ƙosa akan haka ba. Ya sa a ran shi sai ya ga abin da ya tura ya buzu naɗe. Kamar yadda Idris ya sanar da Nusaiba, zuciyar shi ta makance, ta kurumce, baya ji kuma baya gani sai akan ƙaunarta. Inda a lokutan baya ne za a sanar da shi akwai ranar da zai tsinci kanshi cikin zazzafan so irin na wannan lokaci, hakika da zai karyata mai wannan magana. A halin yanzu kuwa soyayyar Nusaiba ta canza rayuwarsa ga baki ɗaya. Ya amince da gaske Nusaiba ba ta son shi, tunda kuma ba za ta sake sauraron shi ba. In haka ne kuwa, to menene abin yi yanzu? Ya shafa kanshi. Abin yi ya zama dai kawai lokacin zai dinga zama a har lokacin kwanciyar baccin dare. Ya san dole dai za ta fito ta tafi gidansu. Wani tunani ne ya shige shi, to ina zai samu yaron da zai kira masa Saifullahi, yaron da yake ƙauna? Ya yi imani shi ma yana ƙaunarsa. Da wannan shawara ya fito daga motar. Bayanta Idris ya je ya tsaya yana dube-dube, ga alama dai a gajiye yake, ko kuma zai sake fita ne, don bai yi yunƙurin shigar da Ita gareji ba. Ya nufo Idris da sauri ya yi masa sallama, suka yi musabaha. Dan Allah abokina. Shikenan, da Allah abokina, in ka shiga gidan nan ka turo min Nusaiba. Da Yazid ya juyo ya kalle shi da tunanin inda ya san shi kamar daga sama, sai ya tuno. Sai zai fi kyau na duba maka dai gidansu, domin a wannan lokaci zai wuya tana nan a nan. Kar ka damu abokina, tana ciki. Na jima a nan ina jiran fitowarta, domin aƙalla yanzu na fi awa 2 a nan. Tana nan ta shiga. To shikenan, bari na turo maka ita. Nusaiba, shanyar da kika yi a waje ta bushe, sai ki fita ki kwashe. Maganar Yazid ne ta katse musu hirar da Nusaiba da Hajiya Haulatu suke yi. Me Yazid yake nufi da ita? Ba dai har yanzu wannan kalatacce mayayin mutumin yana nan bai fita ba, wadda ta gudowa kanta ne mugun ɗaurewa. Me kake nufi ɗan baba? Ba dai wani ta bari a waje ba? Wallahi Hajiya, shanya ta yi, sai mini ya fi awa 2 yana jiranta don ta ga zuwan shi. Hajiya Haulatu ta ɗaure fuska. Gaskiya ne sai ba baki kyauta ba, yanzu nan ki tashi. Ni fa Hajiya ba waje na ya zo ba, dan na faɗa masa babu ni babu shi, ba na son shi. Da Allah rufe mini baki, har yau kanki yana cikin tukunya. Haɗaɗɗen gaye irin wannan mai tsada, wai ki ce me? Mun taɓa zama da shi a studio. Kai, gayan nan ya haɗu, ya san kanshi. Kin ga kawai malama ki tashi ki je. Cikin hasala da kufula ta ce, ba za ni ba, sai dai in ja na za ka yi ka kai ni. Ba zai ja ki ba ma, da kafar ki za ki tashi. Ni sai ba wulakanci bai da kyau, bai da daɗi. Ki daure ki je, cewar Hajiya Haulatu. Bakinta alaikum ta miƙe don sanin ko me ta faɗa wa Hajiya. Ba amincewa za ta yi ba. Kwalawa Fainusa kira ta yi, riko hannunta suka fice. Yazid yana mata dariya, bata kula da shi ba, ta fice abinta. Idris kuma yana fara har ya fara ɗebe tsammanin fitowarta, nan da nan kuwa ya saki fuskan shi da murmushi tamkar an aiko masa da rahama. Ta kalli inda yake binta, ganin babban asara ce a ce tana tafiya yana binta a baya, yana furta mata kalaman da take jin su tamkar wuta a jikinta. In kin yi fushi da ni Saibat, babu ribar da zaki ci a rayuwa, domin Allah ne ya jarabce ni da sanki. Ba zan taɓa yin fushi da ke ba ko abin da zaki mini, ko da zaki sa a dinga min koran kare ne a layinku. Kin kasa gane shi so jarraba ne, ni kuma tawa jarrabar ita ce ƙaunarki. Ta shige gida da sauri, kasancewar sun zo ƙofar gidan. Murmushi yayi tare da ɗaga murya, ki gaishe min da su mutan gida tare da kuma Saifullah. Allah ya ba mu alkhairi. Yau ma leda mai shaƙe da kayan motsa baki ne ya turo mata. Zuciyar shi cike da nishaɗi ya bar layin ɗin. So fa kenan, ba shi da magani sai haƙuri. Anya kuwa ma'abota so sun san kalmar haƙuri kuwa a rayuwa? Eh to lallai ne ɗan Hamza ma na yadda ma'abota soyayya ba su san kalmar haƙuri ba. Da za a ce kamfatanin mutanen duniya halin su irin na Nusaiba ne, to da za a ce kuwa irin zuciyar Nusaiba gare su, lallai kuwa da har yau duniya tana cikin wani irin yanayi. Haka kuma da za a ce duk duniya kowa na da zuciya irin na Nusaiba, ai kuwa da har yau duniya tana cikin lumana, babu yaƙe-yaƙe, babu tashin hankali. Nusaiba ma'abociyar kunya ce, haƙuri, ladabi, biyayya, tausayi, nutsuwa, sanin ya kamata. Ta kowane ɓangare Nusaiba na da kyan hali. Sun yi tarayya da Nadiya ta wasu wurare, sai dai sun sha bambam a wasu wuraren. Misali, haƙuri kaɗan take jira a ɓata mata. Tabbas al'umma baki ɗaya suna da irin zuciyar Nadiya, da suna da shi to da tuntuni duniya ta dare gida biyu. Ƙawayensu na makaranta Tega suke kiranta, domin ba ta raga ma kowa. Nadiya kam kusan kowa ma shayinta yake ji. A gida ma a yagi mama da Hajiya suke kiranta, saboda Nadiya a yagi ce, sunan da ta ƙi jini kenan a rayuwanta. Duk ranar da abokan faɗanta Najib ko Ammar wani ya kuskure ya taɓa ta ko ya faɗa mata, to lallai ranar za a kwashi 'yan kallo a gida. A wannan lokaci da Nusaiba ke sanar da ita abin da ya faru, rufe ta ta yi da faɗa tamkar za ta cinye ta. Wai asarar hawaye take, in banda kina so ya rena ki ma, me zai sa ki fito ki ba za ki fito ki zage shi da ta tas, ki zage shi har danginsa ba? In ke ba za ki iya ba, yana hana ki, ki kira ni in ya takura miki. Da sai na faɗa masa mun san sana'arsa, munafiki azzalumi, ko zai yi zaton mu gidan kwaɗayayyu ne da zai ruɗe mu da wani abu. Bayan ta gama masifar ta koma lallashin Nusaiba, domin a zahiri abin da Nadiya ta tsana babu shi irin ɓacin ran Nusaiba ta ga tana kuka. Tun suna yara, da zaran ka tsokane Nusaiba to matsala ne, da ka tsokane Nusaiba gara ita ka tsokane ta, in ka taki sa'a za ta rangwanta maka, amma muddin ka taɓa Nusaiba to zancen afuwa ko rangwame babu shi, sai inda ƙarfin ta ya ƙare.
Wannan kenan. Bayan kwanaki 3 da yamma, Injiniya Abdulkadir na zaune a cikin labirarin sa yana karatun Daily Trust. Ya ji shigowar mota harabar gidan. Yayi da ya ji shigowar mota, ya yi tunanin bako ya miƙe ya leƙa ta windo, ya shaida fuskan matashin yaron nan wanda ya haifar masa da rashin jituwa a cikin gidansa. Ya jima yana kallon shi, kallon tausayi da kallon jimami, saboda ganin kyakkyawar yaro ƙarƙarfa, saurayi lafiyayye ma'abocin siffar kamala yana wani yanayi ya sa kanshi a uku. Jiya ran shi ya ɓaci zai masa addu'a, Allah ka shirye Idris, Allah ya kuɓutar da shi daga shirin zamani. Ya matsa daga jikin wundon, jikinsa sanye ya fita. Tamke fuskar shi yayi tamkar bai taɓa dariya ba. Idris ne ya fito daga cikin mota da rawar jiki ya duka kanshi a ƙasa ya gaishe da shi. Tausayin Idris ya daɗa kama shi, sai dai kuma tuno halin da Nusaiba take ciki da kuma halin da aka ce yana ciki ya sa shi daurewa ya amsa a ciki. Kai ne Idris ko? Eh, ni ne Abba. Ya nuna shi da yatsa. Abin da nake so da kai shine zan sanar da kai daga yau, daga rana irin ta yau, kar na sake ganin ka ko kuma mai kamar ka a ƙofar gidana. Jikinsa har rawa yake ya dukar da kansa. Don girman Allah ka yi haƙuri Abba, wallahi ni da aure nake son. Bai ƙarisa bai katse shi da cewa ‘'yata dai ba zan baka ba, ‘'yata wace kuma a bar iko na ce, na ce kuma zan baka, ba zan baka ba amin. Gari da yawa ai maye ba ya ci kansa ba, ina maka fatan alkhairi. Ya juya cikin gida yana kwalawa Najib kira a guje ya fito, maza ka shiga ka fito min da kayan yaron nan. Ya nuna Idris da ɗan yatsa wadda ya haɗa gumi tamkar wadda ya duka a rana. Ba na buƙatar komai naka Idris, domin Hausawa sun ce babu ƙira to me zai ci gawayi. Ina fatan za ka mutunta ni, ka mutunta umarnina. Ya juya a hanya suka ci suka yi kicibis da Najib. Ya wuce tare da faɗin maza ka kai masa kayansa. Bayan kamar minti 10 ya ji tashin motar Idris, sai dai kuma me yara biyu ne suka sake shigowa ɗauke da manya-manyan ledodi har guda huɗu, har ma da ƙarin ta biyar. Takaici ne ya cika zuciyar injiniya da mama don Nusaiba ba ta gidan. Kwaramniyar injiniya ya yi mamakin a zuciyar shi ƙwarai, ya yi mamakin taurin zuciya irin na Idris. Kasancewar shi namiji tuni ya amince Idris yana matuƙar ƙaunar Nusaiba, irin mijin da yake musu fatan su samu kenan. To sai dai irin wannan ƙyalƙyalin na banza ne. Hankalinsu bai ma tashi ba sai ranar Asabar da saƙon Idris ya riski Nusaiba ta hannun masoyinsu Saifullah. ‘Yar ƙaramar batta ce ta roba, sai dai kuma kyakkyawan ɗan kunne ne da sarƙa a cikin su na daham, wadda sai ‘yar guntuwar takarda da ya rubuto Only Nusaiba. Bata san lokacin da takaici ya kama ta ta fara dukan Saifullahi ba. Shegen yaron nan, ka bi ka liƙe wa mutumin nan, ƙila ma ɗan yankan kai ne kai zai fara sacewa. Da Allah dai na duka mini ɗani kan karki lahantar min shi kan wannan hatsabibin yaro. Ba ni kawai mu je wurin malam, shine kawai za mu san abin yi. Injiniya da malam sun yi dogon turanci ba su kai ga samun matsayar inda za su tsaya ba. Injiniya gyara zama ya ce, ni malam wata shawara nake gani ko da za mu yi amfani da ita zai fi fatan. To faɗa mana mu ji, Allah kaɗai muke neman mafita a gare shi, mu ba shi zaɓin mu kaɗai. Ina ganin tun da yaran nan suka kammala karatunsa, me zai hana in ka amince na nema musu gurbin karatu a can Cambridge University? Ka san abokina Paul wadda yake can yake koyarwa, ina ganin ai za ka iya tuno shi da baturen da ya taɓa kawo mini ziyarar nan wadda muka yi karatu tare. Na gane shi, to sai dai kuma ina gani kafin mu yi haka ya dace mu miƙa al'amuranmu wajen Ubangiji. Dukkaninmu mu bi tsarin sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace al'amari da ya umarce mu, mu ba wa Allah zaɓi kafin mu gabatar da shi, ko kuma in muka bi son zuciyarmu, wadda lokuta da dama son zuciyarmu shi yake kai mu ga ɓacin zuciya da halaka. Ya kalli injiniya wadda a wannan lokaci ne zuciyarsa ta yi sanyi. Hakan za mu yi, to Allah ya bar mu akan daidai, amin summa amin. To ka sanar da Nusaiba da Nadiya dukansu su ma su yi. A farkon layi ya ajiye motarsa, ya yaba da basirar shi domin cikin Cikin dace kuwa yayi a harabar gidan ya same su suna bitan wani littafi na hawan Hausa. Gaban Nusaiba ne wani irin bugu lokacin da ta gan shi tsaye a gabansu. Sannun ku ‘'yan mata, kuna jin daɗin yammacin nan fa. Nusaiba ƙin kallon shi ta yi. Nadiya ce ta miƙe cike da tsiwa da yanga ta ce masa, sannu da zuwa sarkin naci. Na yi zato ita soyayya ana yin ta ne bisa amincewar mutane biyu, sai kuma na ga saɓanin hakan a gare ka. A iya tunanina, tunda Nusaiba ba baiwa ba ce, tana da ‘'yancin kanta kenan. Kaga tunda ta ce ba ta yi da kai, to zai fi kyau ka fita a rayuwarta, ba wai ka ci gaba da nace ba. Komai ta ne za ka sa a cikin lamarin nan naka, to ba za ka taɓa nasara ba, gara ma kai haƙuri. Murmushi yayi mai ƙayatarwa, tamkar kalaman yabo da jin daɗi take jero masa. Ni kuma kullum addu'a nake kan Allah ya bani nasara, kuma ina ji a jikina da yardan Allah zan yi nasara, ba dai a kaina ba, domin da haram kake ci, ita kuwa haram tana harka tana ana karɓan addu'ar mutum. Don haka insha Allahu addu'ar ka a bar yasarwa ce. Ko zaka ci ne, zaka ci gaba ne? Ka san zaka yi tunanin ba mu san sana'ar ka ba ko? To mun sani, in dai sata ne ba inda za ta kai ka. Allah kyauta. Idris, ka ji kunya. Idanun shi ne ya zubo mata a kanta, bai bar fiskan shi ba ma murmushin da yake yin nan, bare su yi tunanin ran shi ya ɓaci. Kayya kayya, ayya, kiyayya ai ba gaba ba ce sai ba. To menene abin damuwa tun da kiyayya bata zama gaba ba? Kar ki faɗi kalman da Allah zai tuhume ki akan ta ranar gobe kiyama, tunda ke baki da tabbacin hakan. Ba zan iya miki komai ba, haka zalika zan iya shanye duk kalmar da zaki faɗa daga bakinki, duk ɗacinta, dukkaninku zan iya ɗauke ta. Fata na Allah ya ganar da ke girman so da ƙaunar da nake yi miki. Nadiya ta katse shi ta hanyar hayayyako masa da masifa tamkar za ta cinye shi ɗanye, sai dai kuwa ɓacin ran nashi ba su gan shi ba ko kaɗan, murmushin da ke fuskan shi na nan. Hakan ya sa Nusaiba kukan takaici, kukanta da yake ƙona zuciyar shi, shi ya sa shi ya tafi ya ba su wuri. Ba wai hargagin da Nadiya ta koma tana yi ba, asali ma hargaginta dariya ya bashi. Idanun Nusaiba ne suka yi jawuru, tana zaune gaban abbanta. Ba na son kukan nan naki Nusaiba, ina tsoron har kar yawan damuwa ya shiga zuciyarki da yasa kike samun matsala. Na baki haƙuri, malam ya ba wa mamanki abu ta baki ko? Malam ya baki haƙuri, ni ma na baki, yar uwarki ta baki, uwarki kullum tana baki, tare kuke kuka, ya isa haka. Insha Allahu mun kusa kamo bakin zaren. Ina so daga yau in Allah ya kai mu dare ku yi sallah raka'a biyu, ku yi addu'an nan ta istihara wadda na koya muku, wato sahihiyar addu'a ce wadda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa, ita ya ke umartan su akan su yawaita yin ta akan lamuran su. Amma fata na dai da sharaɗi, sharaɗinta kuwa in dai har za ka yi da gaske, to sai dai ka miƙa zaɓinka ga Ubangiji mamallakin zuciyoyi, don haka ba za ka yi masa ungulu da kan zabo ba. Ku yi haƙuri, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi shine kawai. Nusaiba tana zaune a bakin gado tana gyara bebi ta bayan ta sa mata famfas, ta shafa mata fauda a wuyanta. Set ɗin akwatunan da suke gefen gadon nan shine ta buɗe na saman, ta ciro bes mai kyau da wandonta, ta shirya ta fes-fes da ita. Bayan ta gama shirya ta ne ta ajiye ta gefenta, ta yunƙura za ta miƙe. Yarinyar ta kama jelar gashinta da ta tufke da ribon, ta ja da ƙarfi, ta koma ta zauna da sauri tare da yin siririyar ƙara, ta ɗauke hannunta. Aiko nan take ta kwaɓe baki ta fara kuka. Idris ne ya shigo da sauri, fuskan shi cike da annuri, yana sanye da shuɗiyar boyel irin na jikin Nusaiba. Ya ce, "Me bebi na ta yi miki kika sa ta kuka?" Sai da ta harari bebin ta ce, "Idris, bebin nan taka mai kama da kai ta cika mugunta wallahi, gashi na fa ta kama, gashin kaina ta ja mini." Kafin ta rufe baki ta ji shi ma ya ja mata. "Kai kai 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 kai, ai ko wallahi ka ja mata, sai na rama a kanta, tunda ita ma tana da gashin." Ta juyo da niyyar ta ɗauki yarinyar ta ba ta taɓa ta, ina tuni ya ɗauke ta ya bata kiss har uku lokaci ɗaya. Ta ɗauke kanta da sauri. "Haba ni sai ba a ramuwa fa kika zo yi, sai ki samu, sai ka ce wani wadda za ki samu abin alkhairi, kamata yayi ni kirama a kaina." Ya miƙo mata fuskan shi, tana dariya ta ture shi.
Lokacin ne kuma suka hango Baby tana niyyar hawa akwati. Kafin su ƙarisa inda take, sai ƙafarta suka ji ta faɗo akan akwatin. Akwatin ya faɗo mata. Nusaiba ta kurma ihu, kukan ne ya ishe ta daga dogon mafarkin nan mafarkinta ta farka. A fili kuwa kuka ta ci gaba da yi tana ihunta. Haka ne farkar da Nadiya ta tashi a gigice, ta kunna laf, ta yi saurin ta kunna wuta amin, ta yi saurin kamo Nusaiba da ta firgice tana girgiza kafaɗar. Jin ba ta yi magana ba ne ta ɗago kanta a hankali. Nusaiba, buɗe idanunki. Hawaye fa suke ta zubowa, ta gaza furta mata komai. Dalilin kukan da ya ƙwace mata ne sai da suka yi kuka mai isan su cikin karaya. Nusaiba take ba wa Nadiya labarin mafarkinta. Ita ma a lokacin nata mafarkin ya faɗo mata, wai ta ganta ta je wani kyakkyawan gida. Idris da Nusaiba suka fito cikin yalwataccen farin ciki suka tare ta. Nan fa ta shiga jimamin wannan mafarki. Kenan Nadiya dole Idris zan aura a rayuwa. Na shiga uku, na lalace. Ta sake fashewa da kuka. Baba Malam ya ce ba a mafarki ake ganin abu ba in an yi istihara. Ƙila mun yi mafarkin ne don abin da yake cikin zuciyarmu kenan. To ki yi haƙuri, tunda ba kya son Idris, ko sana'arsa mai kyau ce ko mara kyau ce, ba za a yi miki auren dole ba. Karfe 3:30 idanunsu suka gane musu lokacin da suka kai ganin su ga agogon da ke makale a ɗakin. Miƙewa suka yi suka ɗauro alwala suka fara gabatar da nafilfilun addu'a iri ɗaya ce, kada Allah ya sa mafarkinsu ya zama gaske. Sun kasa bar ma Allah zaɓi, wadda kuma gashi an ce ita ƙaddara ta riga fata, ƙaddarar mutum kuma rubutacciya ce, ba ta da magani sai dai addu'a. Wannan kenan. Bayan sallar magariba ne Idris ya yi fakin ɗin motarsa nesa da ƙofar gidansu. Tun gabanin ya hawo kan simintin ya cire takalminsa dalilin manyan taburmai da suke malale a ƙofar gidan. Mahaifinsa tare da yayansa Malam Ibrahim ne zaune ƙofar gidan. Sai wasu mutane biyu da suke nesa da su suna lazimi, ga alama ma ba su tashi ba tun bayan sallar magariba da aka idar. Gaban mahaifin shi ya duka, "Abba, barka da yamma." Cike da ladabi ya yi gaisuwa, kan shi a ƙasa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Barkan ka dai." Jikinsa a sanye ya matsa kusa da ɗan uwan nasa, "Ya barka da yamma, ya mutanen gidan, ya yara?" "Duk suna lafiya Idris babu aure, babu sana'ar kirki, bare a tambaye shi ya aiki." Malam Ibrahim bai sake tanka masa bai ci gaba da jan carbinsa kamar yadda mahaifinsu ya yi masa. Hakan ne hankalin Idris ya ƙara tashi domin ganin yadda ɗan uwan nasa ma yake samun sassauci wajen saye masa haka. Anya ko zai iya furta abin da ke tafe da shi? Zuciyar shi ne ta shiga bugawa da sauri. In har mahaifinsa ya ƙi sauraron sa, to ya zai da rayuwarsa? Hawaye masu ɗimbin yawa ne suka kuranyo masa. Bai san ya daɗe a zaune ba ma sai da ya ji muryar yayansa yana cikin amsa kowa na kiran sallah. Saboda ɗagowa da ya da sauri da ya kalle shi, ya tuno da matsayinsa kenan. Matuƙar yana gida shi yake ladanci, wasu lokuta ma shine mahaifinsa yake sawa ya yi limanci da kanshi. Allah sarki Idris, Allah ya hore masa murya mai daɗin sauraro ga iya ba da haƙƙin kowane baƙi a karatu. Hakan ne ma yasa yake daga cikin dalilan da ake masa yake limanci, shi yasa wasu lokuta ma ake sa shi ya ja sallah. Allah sarki, jiya ba yau ba. Cikin mintuna kaɗan ba za su gaza 7 ba masallaci ya cika. Bayan gama jera sahu, alaramma ya wuce gaba kafin Malam Ibrahim ya tada iƙama. Alaramma ya juyo fuskan shi haɗe a haɗe nuna Idris da hannu, "Fita daga sahun gaba, ba irin ku ba ne a sahun gaba." Matsananciyar kunya ce ta kama Idris, duk da ya ci sa'ar jama'an wajen babu yanayi ba su bi shi da kallo ba. Jikinsa a mace ya koma sahun baya. Bayan idar da sallah ne bai yi dogon zama ba ya shige gida wajen mahaifiyarsa. Cikin haraba suna zaune kan yalwatacciyar tabarma. Mahaifiyar shi ce da ƙannen shi mata biyu, suna sanye da yalwatattun hijabai, dukkanin su carbi suke ja. Bayan minti 5 ta ɗago hannu ta yi addu'a ta shafa, sannan ta juyo gare shi. Duk da dai a zaune yake, sai da ya risina har ƙasa. "Ina wuni, ya gida, ya yara?" Idanunta akan shi tace, "Lafiya ƙalau Idris, ina halinka?" Ɗa da mahaifi sai Allah. Ta ji daɗin ganin shi da ta yi, duk da bata so ya fahimci hakan ba. Shi ma ya ji daɗin ganin su da kulawar da ta bashi.
Zannura ne da Zulaiha suke duƙe gaban shi. Ya ina wuni? A tare suka yi maganar. Lafiya ƙalau Zannura. Ya makaranta, kuna da yi ko? Muna yi. Ya har ma an yi mana canjin aji. Na shiga aji shida. Ya dafa kanta. To lallai Zannira. To Zulaihat fa? Ita ma murmushi ta, ni ma na shiga JS3 ai yanzu. Allah sarki. Amma na yi murna sosai. To Allah ya taimaka, insha Allahu zan sayo muku jaka da littattafai har da sabbin uniform. Ba na so, ba na so, ba na buƙatar komai daga gare ka. Mu daga Allah muke kuma da shi muka dogara. Ba ma burin zuciyarmu kuma ba mu so mu ci haram saboda zarmewar zuciya da kwaɗayi. Wai me ya kawo ka wajenmu ne? Maganar Alaramma kenan. A zafafe a gurguje su Zannure suka bar wajen dukkaninsu. Dukawa a gwiwoyinsa a ƙasa cikin muryar karya ce, Hajiya, ku yi haƙuri, ki ba wa Abba haƙuri. Na ce da shi mara kunyar baza, mara kunyar banza kawai. Ƙyale mara mutunci, zuwa ya nuna mana ba mu isa ba, har yau yana kan abin da yake yi. Cikin ruɗewa Idris ya ce, ba haka ba ne baba, zuwa na na sanar da ku na yi na'am da maganar ku, na amince da maganar da kuka yi mini, ku yi mini kuka yi mini. A halin yanzu na samu yarinyar da nake so. Cikin sauri mahaifiyar shi ta ce, me kace? Ya sake maimaitawa. Harara Alaramma ya zuba masa. Kusan kuwa haka abin yake. Ka san abin da kake cewa ko ka fara shaye-shaye ne? Ya bi shi da kallon tuhuma. Wallahi Abba, babu abin da nake sha a rayuwata, maganar da na faɗa muku kuma da gaske ne. Ya katse shi, kamata ya kawai ka ce mini ka samo shashasha yar uwarka za ku yi zaman kanku. Ba haka ba ne Abba, yarinya ce nitsatsiya, yar mutunci kuma yar babban gida, gidan mutunci kamar nan gidan. Ka rufe mana baki kai, har ma har girman iyayenka ka sani da wani girman mutunci. Waɗanne iyaye ne suka san ciwon kansu wadda za su baka aure? Wace kimar arziki ne gare ka da zaka je ka nemo mara mai kamun kai? Sai dai ka nemo marar kamun kai irin kai, sai ku shirya zaman shashanci, cewar hajiyarsa. Shi kuwa Alaramma cewa ya ga alama Idris akwai reni tsakaninmu da kai. In ban da haka, kamar ni da shekaruna da mutuncina zan je wajen wasu masu mutunci in ce na zo nema wa ɗana kuma ɓarawo auren ƴarsu, to sai su ɗauke ni a mai mahaukaci ko mara kunya. Kaga kafin raina ya ɓaci, maza ka fice min daga gidan nan, mutumin banza, yaron da ya mai da rayuwar shi wofantacciya. Tuntuni Idris ya da gaban mahaifin shi, ya zube gaban shi yana ba shi haƙuri. Abba, don girman Allah, don matsayin Annabi da Alƙur'ani, Abba ka taimaka ka shige min gaba. In har na yi auren nan za ku fahimci abin da kuke tunani, abin da kuke tunanin ina yi. Wallahi ba ka tashi ba za ku fahimci haka ba. Ku yi haƙuri. Idan baka tashi ka fita daga gidan nan ba ko zan kira almajirai su maka dukan da ba a taɓa yi ma wani irinsa ba a rayuwa. Hawaye ne ya ƙara zubowa na nadama da suka zubo masa. Ya san abban shi ba zai canza magana ba tunda ya riga ya furta. Goge hawaye lokacin da suka haɗa ido da mahaifiyar shi, ta saurin ɗauke kanta. Ga dukkanin alamu tausayi ne ke neman rinjayar zuciyarta. Allah ka ba mu alkhairi Hajiya. Amin. Allah ya tashe mu lafiya, Abba ya tashe mu lafiya, Allah ya kiyaye. Ita ma ya amsa to a zuci ne, amma ita ta amsa. Haka ya bar gidan, jikinsa tamkar an naɗa masa shegen duka, zuciyarsa tamkar an rubuta wutar soyayyar Nusaiba ne, haka ta ci gaba da ƙaruwa. Sati guda ya shafe yana zarya a gidansu, ko tsautsayi bai taɓa kuskuren ganin Nusaiba ba. Sai Nadiya da take fitowa kullum ta cusa masa baƙar magana, babu irin wadda ba ta faɗa masa. Har ma ya ta kira shi ya shanye dalilin ƙaunar ‘yar uwarta da yake yi, musamman ma yadda ya kamu. Ranar kuwa ta zame masa ranar farar rana, domin cikin sa'a ya hange ta, ya samu gate ɗin ba tare da shayin komai ba abin da suke yi ne. Ya tura hancin motarsa cikin gidan, yana fakin Saifullahi da yake wajen Nadiya da Abdul Nur ne ya taho a guje yana faɗin, ga abokina ya zo. Idris ya ɗaga shi sama cikin farin ciki ya tambayar sa, kawo ne lafiya abokina? Na ajiye maka aful a ɗakin Abba, ka je ka In je in ɗauko maka. Ya faɗi haka lokacin da ya ajiye shi ya kama hannunsa. Zo mu je wajen Anty Nadiya, sai ka je ka ɗauko mini har ma da ruwan sanyi. Fuskan shi a sake tamkar ba Nadiya ne take sauke masa kwandon masifa da bala'i ba. Ya nufi wajenta. Assalamu alaikum, ya faɗa mata haka tare da miƙa wa Abdulnur hannu. Ya miƙe cikin hanzari. Wa alaikas salam, suka yi musabaha. Ya mai da kallonsa ga Nadiya wadda ta haɗa rai, kallon shi kawai take cike da mamakin girman nacinsa, ko ma rashin zuciya za ta ce oho. Barka da hutawa Nadiya, na ga kin kasa magana kina mamakin gani na ko? Ta taɓe baki. Sannu da naci ko kuma rashin aikin yi zan ce maka ne, to yanzu kan ban sani ba. Duk ajin da kika kai ni zan iya shiga matuƙar akan son Nusaibat ne. Ina masoyiyata take? Tana nan lafiya, to sai dai a halin yanzu ba ta gida. Da dai za a yi mini afuwa a taimaka mini a kira min ita ko ganin ta na yi na samu nutsuwa don Allah, ko kuwa abokina. Ya kalli Abdul Nur wadda shi ma su yake kallo. Haka ne Nadiya, a agaza abokina ne, a kira masa ita, a kira masa anti ko zai samu isasshen bacci. Na ce muku bata nan, zan yi muku ƙarya ne ko? Ta kasa ƙarisa abin da ta yi niyyar faɗa, suka bi ta da idanu dukansu da kallo. Tare suke da Ammar suna tafi suna hiransu mai daɗi. Da a ce ta san za ta same shi, babu abin da zai sa ta baro gidan hajiyarta. Bata lura da motan Idris ba, bata wanye da wadda suke tare da Nadiya ba. Bayan Abdulnur ba ta gane ɗayan ba, zatonta ko abokinsa ne, har ma ta zo dab da su Abdulnur ya fara magana. Sannu da zuwa anti. Yauwa sannun ku ƙanina. Ta ɗauke kanta ne domin gane wadda yake tare da su ta wuce. Da sauri Idris ya sha gabanta. Abdulnur ya miƙe. Haba antinmu, irin haka bai dace da ke ba. Kin ga Nadiya ta so mu ba su waje su yi magana. Jiki a mace ta miƙe ta bi shi, shi ma Ammar sai ya wuce gida. Da ta yi niyyar tafiya wucewarta sai kuma ta tuno wani abu, haka ya sa ta tsaya. Fuskan Idris ne ta washe, ji ya sanyi har cikin ransa saboda yadda ya ji daɗin zuciyarsa tun safe rabon shi da abinci, haka rabon shi da ruwa, rabon shi da abinci da ruwa tun safe. Haka ya matso gidansu ya wuni yana roƙon mahaifansa su tausaya masa su shige masa gaba ya samu Nusaiba. Bai samu komai ba sai koran kare daga wajen mahaifin nasa. Sannu da zuwa a bar sona ina. Ta ɗaga masa hannu fuskanta cike da tsiwa. Kaga dan Allah malam, ba na son ire-iren sunayen nan da kake kirana da su. Yanzu kai din girman Allah baka jin kunya, baka ji kunya ba, baka ji kunyata da girmata ba, ka zauna ka shiga min ƙarya, wai kai ɗan kasuwa, ashe sata kake yi ita ce kasuwancinka. Allah ya kyauta. To wallahi ka gane zaryar da kake a gidan nan na lokacinka kawai kake ɓatawa, domin ba zan taɓa auren ɓarawo ba in ɓata family ɗina. Murmushin da tafi tsana ne ya yi mata murmushi a wannan karo ma ya saurin shan gabanta. Ina so ki gane ni Nusaibat, ni ma family na gabaki ɗaya karatu suka sa a gaba, muka gada kakan iyaye da kakanni. Limami ne haka, limami ne ni da kika ganin nan nima, kuma haka zalika babban malami ne. Ina ga tun baki da wayo nake jan sallah. Ita rayuwa da kike gani tamkar rikitacciyar sarƙa take. Ƙila da zaki bani dama in sanar da ke ko ni waye, da zaki fahimci Idris mutum ne mai rauni, zai iya saɓo. Haka zalika zai iya sabo kamar yadda kowa yake yi, zai kuma yi nadama ya tuba. Kuma in kin yi nazari kin san shi Ubangiji mai gafara ne. Ƙarasowar Saifu ne ya sa shi yin shiru, ya duka gaban shi ya miƙo masa robar ruwa da tufa, ya karɓa cike da jin daɗi. Sannu Saifullahi, na gode. Za ka ce ba za ka cika manta da ni ba. Yaron ya ce kasa buɗe firij ɗin na yi na.